Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, Amal ta maka Gabon a kotu tana neman diyyar Naira miliyan 50. Jarumar Kannywood Amina Amal ta maka fitacciyar jaruma Hadiza Gabon a gaban kuliya Manta Sabo, tana mai neman ta biya ta diyya Naira miliyan 50 a bisa zargin cin zarafinta da ta yi. Wannan bayani yana kunshe ne a cikin takardar ƙara wacce wasu lauyoyin kare haƙƙin bil'adama guda 15 suka shigar a babbar kotun tarayya da ke Kano a madadin ita Amal ɗin. Lauyoyin wanda ke ƙarƙashin jagorancin babban lauya mai lamba ta ɗaya, wato San Malam Aliyu Umar, wanda shine yake jagorantar shari'ar da gwamnatin tarayya ke gudanarwa akan babban tsohon jojin ƙasa Mr. Walter Onnoghen, sun kuma nemi kotun da ta haramta wa Gabon sake lakaɗawa, takurawa ko yin wani matsin lamba ga Amal a nan gaba. Sannan kuma suka sa kotun ta ɗauki mataki akan Hadizar bisa ƙwace mata waya da ta yi, da kuma yadda ta shiga cikin wayar ta tono sirrukan ciki take yaɗawa har tsawon kimanin awanni 48, wanda a cewar Amal da lauyoyinta hakan ya saɓa wa dokokin Najeriya. A cewar su, wannan umarni da Amal ke neman kotu ta tilasta yin aiki da ita ya haɗa har da 'yan barandan Hadiza Gabon ɗin. Bugu da ƙari, ta kuma nemi Gabon ta rubuta takardar neman afuwa a rubuce ga yarinyar bisa ga abin da ta aikata wanda ya saɓa wa haƙƙinta a matsayinta na bil'adama. Kafin ta kai ga zuwa kotu, a jiya shugabannin Kano da lauyoyin Amina Amal sun zauna zaman sulhu, amma sulhun bai cimma nasara ba. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.